Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce mai girgiza zuciya. Abin da yau mahaifiyarsa shine matarsa ta yi masa. A Sheikh Sa'ad Al-Atiq yake cewa daga cikin ziyarce-ziyarce da yake yi na asibitoci, wata rana ya je wani asibiti ziyara, sai ya haɗu da wani mara lafiya. Likitocin suka ce masa wannan tun da aka kawo shi shi kaɗai ba wanda ya taɓa zuwa gurinsa. Yana fama da ciwo na spinal cord, wato ƙashin bayansa ne ya samu matsala, baya iya takawa, baya iya tafiya. Sheikh Sa'ad Al-Atiq da ya je same suka gaisa, ya ce ya jiki? Ya ce da sauƙi. Ya ce likitoci sun ce kai kaɗai ne anan, tun da ka zo ba wanda yake kula ka, me ya faru ne? Mara lafiyan sai ya fara hawaye, ya fara hawaye, ya ce abin da na yi wa mahaifiyata ne ma ya faru da ni. Sa'adul Atiq abin ya bashi mamaki, ya ce me ya faru? Ya ce mahaifiyata muna tare da ita da ni da iyalina a gida. Wata rana ta zo za ta tsallake hanya, sai mashin ya buge ta, sai ta samu matsala a spinal cord ɗinta, wato ƙashin bayanta. Aka rasa yadda za a yi a samu sauƙi, ba a samu sauƙi ba. Ya ce sai ya ɗauke ta ya kai ta gidan gajiyayyu. Tun da ya kai ta bai ƙara komawa ba, sai ranar da suka kira shi a waya suka ce mahaifiyarka ta rasu, ka zo ka ɗauki gawa ka je ka binne. Ya ce ana nan ana nan, kwata-kwata da faruwar hakan bai wuce shekara ɗaya ba, shi ma mota ta buge shi, ya samu karayar baya, wannan spinal cord ɗin. Aka matarsa da 'ya'yansa suka ɗauko shi suka kawo shi asibiti. Ya ce tun da suka kawo shi asibiti yanzu ana maganan wajen wata 6 ba wanda ya ƙara leƙa shi a cikinsu, ma ba matar ba 'ya'yan, ba wanda ya taɓa kula shi. Yana faɗa yana hawaye. Sai Shek ya ce to ba ni lambar su da adireshin gidan saboda mu je. Ya ce a Shek ya matsa, sai ya ba da lambar gidan da kuma adireshin gidan. Shek yana zuwa da ya sallama, sai wani mutum ya fito, ya ce da Allah ku ne yan uwan wane wane mara lafiya? Sai a ba mu bane, amma zai iya yiwuwa wanda suke gidan ne a da. Sai ce to wanda suke gidan ina suke? Ya ce ba mu sani ba, mu dai sun siyar mana gida da abin da yake ciki sun bar gari, ba mu san ina suka yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifiyarsa ta samu matsalar spinal cord, maimakon ya tsaya ya lura da ita a lokaci na ƙarshe a rayuwarta ya samu albarka, sai je kai ta gidan gajiyayyu, bai koma ba sai bayan da ya je ɗauko gawa ya zo ya binne. Haka nan da ya kamu da irin wannan cuta, matarsa da 'ya'yansa suka kai suka jibge shi, suka ji sai da gidan suka kauce, ba su ma san inda suke ba. Allahu akbar. Allah ka sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.